Shekaran jiya ma wani ya bugo min, an yi aure da ciki. Shi saurayin da zai auri yarinyar ya mata ciki. Sai bayan an tare da yatta ta je gidan, sai ta ga tana tofar da miyau. Ta ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Ciki gare ni kuma wata 3." Ta ce, "Yin auren nan ko sati bai ba a samu cikin wata 3." Sai ta ce, "To bari ya dawo." Ya zo ya samu yar, ya mata bayani cewa lalle shi ya mata ciki kafin a yi aure. To ya za a yanzu? Shi ne suka bugo min suna neman fatawa. A bar auren ya tafi haka da wannan cikin, ko kuma a ce ta dawo gida, mutanen unguwa su sani, ‘yan uwa su sani, dangi su sani cewa da ciki aka yi mata aure. Labari ya fantsama, wataƙila shafi mutuncin uban da na uwar da na dangin, da na ita kanta matar da ɗan da za ta haifa da kuma mijin. Ko ku ai shiru a rufa wa juna asiri, a ci gaba da zama da ciki haka, a haifi ɗa tun da shi ya sani, na'am, ita ta sani, ga kuma yadda ta sani, ga kuma ni da aka wa fatawa na sani, amma ko ba a san suwaye ba. Da za a yi? To shine na ce musu, to in za a bi ta mazhabanmu ta Malikiya, mu Malikawa ne, amma wata muna fita daga Malikiyan akwai wata maslaha. Na ce in za a bi ta fatawar Imamu Malik, wannan aure bai ba, za ta koma gida ko a kai ta wani ƙauye ko wani gari, ta ta zama har sai ta haihu. Idan ta haihu sai kuma a jira sai ta yi jini, domin wannan haihuwa ba zai zama shine istibra'i ba, tunda haihuwar ba ta halal bace. Sai kuma ta yi jini uku a wajen wasu malaman ko ɗaya, in idda ne na aure ko istibra'i ne na zina. Sannan sai a dawo daga baya kuma a sake ɗaurin aure. In kuma za a bi ta almajirin Imamu Malik, al'imamu Shafi'i, shi kuma ya ce wannan ciki ba zai hana a ci gaba da wannan aure ba, amma da sharaɗin ba zai taɓa ta ba har sai ta haihu. Amma ta zauna a gidan, ba zai taɓa ta ba har sai ta haihu. Idan ta haihu, to shikenan wannan aure za a ci gaba da shi, saboda alma'adumu shar'an kal ma'adumu hissan, abinda babu shi a shar'ance, wato ba ɗaura aure a shar'ance aka samu ɗan nan ba, to kamar shari'a ma bata san da shi ba ne, shi yasa ta kore shi daga uban, ba zai gado ba.
Ku je ku gaya wa shugaban ƙasar Najeriya, a ƙarƙashin gwamnatinsa an samu mutane suna zuwa su ce idan ba a ba su kuɗi kaza zuwa lokaci kaza ba, za su tada ƙauye, kuma a haɗa kuɗin nan a faɗa a BBC a ce yau wannan Juma'ar za a ba su kuɗin, kuma an yi haka a jihar Zamfara. Saboda haka ku gaya masa ƙasar shi yanzu Najeriya wacce muke masa biyayya amma muke cewa ba ma so a kashe mu, to akwai kuma wata Najeriya da ba mu san sunanta ba, ta 'yan ta'adda. Ko dai ya tashi ya dawo da Najeriya ta zama ɗaya kamar yadda ya karɓe ta, ko kuma Allah zai yi maganin shi. Wannan saƙo ne, kar ba a ɓoye na faɗe shi ba, ana gani duk duniya ana yin shi live, live stream nake yi. Na yadda da duk abin da zai iya min in zai yi akan cewa ina so Najeriya ta zauna lafiya a matsayin ƙasa ɗaya. Ba ma so mu ji ana kashe mutane a ƙarƙashin ka, ya kai mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Ba ma so mu ji wannan. Ba ma so mu ji ana cewa sojojinmu sun kasa, ana iya kai musu farmaki a inda suke. Muna da bidiyon ka inda kake cewa sojojin Najeriya suna da komai, suna da kishin ƙasa, suna da training, suna da iyawa da za su iya maganin kowace irin tsiya a ƙasar nan. Ka faɗi wannan, ka ce in an baka mulki za ka ba su support ɗin da za su iya magance 'yan ta'adda a ɗan ƙanƙanin lokaci. Mai girma shugaban ƙasa, alkawari kaya ne.
In baka da waɗanda za su ce maka ka tashi ka tuna wannan alkawari, to mu mun dogara ga Allah, mun gaya maka. Kuma muna roƙon Allah ya taimake ka ka cika wannan alkawari in kana so ka cika. In ba ka so ka cika ne, to muna roƙon Allah ya raba mu da kai.